Ka san ita takara, duk wanda ya fito ya nema so yake ya samu. Duk wanda ya ce aka ce ba shi ba ne, to dole ya ɗan ji wani abu ko ba daɗi a ransa. Amma duk wanda ya sani mulki dama ko da mutum nawa ne za su nema kujerar nan, mutum ɗaya ne zai same ta. Kuma kowace local government in ka je, 'yan takarkarin nan da suka yi takara sun haɗe, sun zauna da waɗanda suka taho suka bi, an tafi an zauna an haɗa kai domin a kalli nasara da za a tunkara domin a kawo al'umma ci gaba bisa wannan yanayi da ake ciki. Ina mai neman haɗin kan al'ummar Rimin Gado baki ɗaya domin su zo mu haɗu mu ci da wannan ƙaramar hukuma a gaba, ta zo ta zama ana koyi da ita, ta tarayya da ƙananan hukumomin da suke cikin.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abubuwan da suke tafe da ni shine godiya ce na zo zan yi bisa ga shugaban wannan ɗariƙa tamu ta Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasarmu na gobe insha Allah, tare da gwamnanmu, gwamnan talakawa, gwamna mai tausayi, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ɗan masanin Kwankwasiyya, tare kuma da shugabannin jam'iyya daga matakin jiha zuwa local government da caucus na local government da na mazaɓu, bisa fitowa da suka yi suka nuna mana ƙauna da goyon baya akan wannan tafiya tamu ta wannan takara da muke har Allah ya kawo ta mataki irin na yau, aka zaɓe mu ta hanyar maslaha a matsayinmu wanda za mu yi wannan jam'iyya tamu mai albarka takarar ƙaramar hukuma a wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka Rimin Gado. To mu ne musu godiya, mu ne musu ban gajiya, haɗi da uwa uba 'yan takara ta wanda muka yi takara da su mutum 12, waɗanda suka yadda aka yi maslaha suka janye min a matsayina na wanda zan yi wannan ƙaramar hukuma takara. Ina musu godiya ƙwarai da gaske, kuma ina tare da su 100% Za mu haɗa hannu kafaɗa da kafaɗa domin mu ciyar da ƙaramar hukumar mu gaba, mu kawo mata abubuwa na arziki na ci gaba a fannuka da suka shafi harkar lafiya, harkar ilimi, sama wa mutane hanyoyin shiga lungunan mu, ƙauyukan mu da suke ciki, da inganta rayuwar matasan mu.
Abu ne da zai ba mutane mamaki ganin yadda 'yan jam'iyyar nan ke ta ƙorafe-ƙorafen cewar an yi ƙarfa-ƙarfa wajen fitar da waɗannan 'yan takarkaru. Gashi kai ka zo kana cewa har godiya kake yi, kuma waɗancan mutane 12 da kai takara da su sun amince a zaɓe ka a matsayin wanda zai jagoranci ƙaramar hukumar nan taku. Ba za a iya cewar san kai ka nuna ba kake fito kana irin waɗannan jawabai?
Alhamdulillah, ai mu 'yan Kwankwasiyya masu biyayya. Duk wanda ya san ɗan Kwankwasiyya mai biyayya ne ga shugabanni da kuma duk abin da suka zartar mun yadda, domin shugabanninmu masu hangen nesa ne, ba sa son zuciya, suna kallon me al'umma suke so, me mafita al'umma. Ka je ka tambaya ka gani a 44 local government da muke da su, ina ne aka ce ba a yarda da ɗan takara ba? Duka an duba ne.
Ga 'yan jam'iyyar nan suna ta ficewa daga jam'iyyar, suna ganin cewar ba a musu adalci ba.
To kai ka gani, ni dai ban gani ba. Ka je ka duba ka gani, babu jagora ba shi ya zauna ya fidda 'yan takarkarin nan ba. Shugabanni ne daga kowace local government suka fito suka ce wane su suke so, haka kuma ya karɓa ya yadda, domin su ne shi a ƙasa, kuma da yawunsu da duk abin da suke so shi yake zartarwa. Amma ka san ita takara, duk wanda ya fito ya nema so yake ya samu. Duk wanda ya ce aka ce ba shi ba ne, to dole ya ɗan ji wani abu ko ba daɗi a ransa. Amma duk wanda ya sani mulki dama ko da mutum nawa ne za su nema kujerar nan, mutum ɗaya ne zai same ta. Kuma kowace local government in ka je, 'yan takarkarin nan da suka yi takara sun haɗe, sun zauna da waɗanda suka taho suka bi, an tafi an zauna an haɗa kai domin a kalli nasara da za a tunkara domin a kawo al'umma ci gaba bisa wannan yanayi da ake ciki na ƙuncin rayuwa. Ana buƙatar shugabanni masu jin ƙai, masu tausayi, masu kishi, wanda za su kawo canji a wannan hali da ake ciki.
Wani shiri kai na yaƙi da rashin ilimi da ya taɓarɓare a yanzu, musamman ma a ƙananan hukumomi na wanda suke na irin wannan lokaci, da kuma rashin hanyoyi da a yanzu haka ake ta fama da su, ba a birni ba, ba a ƙauye ba?
Ga kuma uwa uba matasa da suke ta watan gaririya ba su da ayyukan yi. Wani ɗan ba ka ɗaura na ganin cewar ka yaƙi da irin waɗannan matsaloli?
Alhamdulillah, ita harkar Kwankwasiyya kowa ya san takenta, identity ɗinta shine education. Duk wani ɗan Kwankwasiyya ba shi da wani abu da ya wuce buri me zai tallafa wa irin ilimi. Ni abin da na yi tsari a blueprint ɗina a harkar ilimi ita ce a gaba, kuma ita ce a gaban nan. Muna da abubuwa da za mu yi a harkar ilimin nan domin gudunmawar da za mu bayar, ba wata local government da ba ta da scholars wanda beneficiary ne na wannan jam'iyya tamu ko ƙungiya tamu ta Kwankwasiyya. To muna da buri su da suke beneficiaries da suke ciki su shigo, mu shigo da su gwamnati domin su taimaka su gano mana matsaloli da suke faruwa a harkar ilimin. Meye matsalar mutanenmu da ba sa zuwa makaranta, waɗanda ba sa zuwa makaranta, su kuma waɗanda suka je ba su ci gaba, meye matsala? Su ba mu datas ɗin mu ga yadda za mu waɗanda suke da issue a SSCE ɗinsu, mu ga yadda za mu kuma biya musu kuɗi su zauna su yi resiting ko WAEC ko NECO, mu ga yadda za mu mai da su makaranta. Wanda kuma suke makarantar, mu ci gaba da ba su scholarship domin su je su ci gaba da karatun ba tare da wahala ba bisa yanayi da ake ciki. Sannan matasanmu kuma muna da abubuwa, muna ta shirye-shiryen yadda za mu ba su abubuwan aikin yi. Muna ta ƙoƙari yadda za mu yi mu ga mun samar da abubuwa na dogaro da kai, especially a harkar noman rani da muke da shi. Za mu ga yadda za mu zo mu kawo abubuwa da za su kawo yadda za a samu, tunda muna da dam, muna da rafi, da yadda za mu zo mu ga an shiga harkar irrigation farming ɗin nan, matasanmu a samu hanya ta rage aikin yi. Sannan duk wanda ya sani yanzu in ka je Rimin Gado, mai girma gwamna akwai hanyoyi na karkara ga su nan an bayar ana yi, kuma haka za mu ma za mu miƙe mu ci gaba da bada da lungunan mu da ba su da hanya, mu ga yadda za a samo musu hanyoyin nan da ko'ina da ƙungiyoyi ne, gwamna ne za mu tura mai, haka za mu yi ta yi. Bauta muka zo mu yi wa al'umma. Mu mun yadda ba mu da aiki da ya wuce mu taimaki jama'a, mu fitar da su daga wannan hali na rayuwa da ake ciki.
Wane shiri aka yi wa 'yan jam'iyyun hamayya ganin an zo an gudu tare an tsira tare a wannan ƙaramar hukuma?
To, ita dai duk ɗan jam'iyyar hamayya ai a Kano jam'iyya ɗaya ce. In dai ba NNPP Kwankwasiyya kake ba, ai ba jam'iyya. Kai yanzu in aka je aka ce ma APC, ai kunya za ka ji ma ka amsa. Bisa fatara da talauci da suka sa mutane. Wanda duk wanda in wani ma in an gan shi an ce mai ɗan APC ne shi, kunya yake ji ya nuna kansa. Muna mai tabbatar ma wannan jam'iyya tamu.
Wato ɗan APC ba za ku yi tafiya da shi a gwamnatin ku ba kenan.
Ɗan APC in dai mai kishin al'umma ne, to ya shigo Kwankwasiyya. A nan Kwankwasiyya ita ce mai gwamnatin talaka, ita ce gwamnati mai tausayi, ita ce gwamnati da take da burin ta kawo shugabanci ingantacce, ta fitar da mutane daga wannan wahalar rayuwa da ake ciki.
Ina saƙonka na ƙarshe ga al'ummar Rimin Gado?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado shine ina mai neman haɗin kan al'ummar Rimin Gado baki ɗaya domin su zo mu haɗu mu ci da wannan ƙaramar hukuma a gaba, ta zo ta zama wacce ake koyi da ta zama tana ana koyi da ita, ta tarayya da ƙananan hukumomin da suke cikin birni, tun da Rimin Gado daga Kabuga zuwa Rimin Gado ba za ka yi tafiyar minti 30 ba ka je Rimin Gado. To muna fata Rimin Gado ta ci gaba.